Akan maganar sulhu kuwa da aka yi a cikin jihar Katsina tsakanin 'yan ta'adda yaran Bello Kacalla Turji da kuma waɗanda ta'addancin ya shafa irin sojojin da suke a cikin jihar ta Katsina, a yanzu haka fa an fara fitar da waɗansu sanarwowi a dangane da wannan zaman sulhu da aka yi, wanda asirai suka fara tonuwa daga ɓangaren yaran da aka yi zaman sulhun da su, wato dai na Fulani, wanda aka tabbatar da cewa akasarin waɗanda aka yi zaman sulhun da su yara ne, ba wai magidanta ba. Yana nufin kenan idan sun ba da bindigunsu ko kuma sun ce ba za su bayar ba, za a ga babu wani haɗari a tare da su, a ƙyale masu bindigun nasu domin su ci gaba da yawo da su a cikin jihar ta Katsina. Saboda waɗansu dalilai da suka kawo saɓanin tunanin yadda mutane suke tunani, daidai kuma da tunanin shahararren malamin addinin nan na cikin jihar ta Sokoto, wato dai Malam Murtala Asada, mai cewa kowa ya mallaki bindiga domin kare kansa, tunda su ma 'yan ta'addan da bindigun suke takama. To menene 'yan ta'addan suka ce a wannan lokaci a dangane da zaman sulhun da aka yi da kuma buƙatar bindigunsu da aka yi na cewar su ajiye bindigun? To masu mu na yau da kullum, kan dai mu je mu ji menene abin da 'yan ta'addan suke cewa. Wannan muke so mu yi amfani da wannan damar mu ce ku fara danna mana subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran. Hakika a jihar Katsina yau ɗin nan, bayan zaman sulhun da aka gudanar, lalle babu shakka 'yan ta'adda sun tabbatar da cewa a wannan karan ma ba za su iya rabuwa da bindigunsu ba, domin kuwa sun ce idan sun rabu da bindigun nasu, wane ne suke da yakinin cewa zai taimake su daga hannun 'yan ta'addan da ba su tuba ba, sun dawo sun shigo cikin gari sun karɓi tuba? Sun tabbatar da cewa kashe su za su yi, tun da dai yanzu za su koma yin yaƙi da su, ganin cewa sun san sirrikansu, domin kuwa kada suna tsoron kada su je su yaɗa wa jami'an tsaro a je a farmake su. Don haka gwara sun kashe su. Wannan kuma abin da zai kawo musu kariya tare da kare mutuncin su fa shine wanda idan sun riƙe bindigunsu a hannunsu, bindigunsu za su ba su tsaro a cewar 'yan ta'addan. Wanda kuma lalle babu shakka wannan magana da suka faɗa sai ta kama da renin hankali, duba da a da a kwanan baya suna ganin cewa lalle babu shakka bindigunsu su ne ƙarfinsu, sannan kuma su ne jigonsu, sannan kuma mutanen gari ma su ma dama da bindigun ne suke tsoron waɗannan 'yan ta'adda. Shi yasa kuma muka ga cewa wannan magana ta zo daidai da tunanin Malam Murtala Asada na cikin jihar ta Sokoto, domin tuni ya daɗe yana ba wa al'ummar cikin garin Sokoto shawara akan cewa lalle lalle duk wani wanda ya san ya isa sayan mota a cikin jihar Sokoto, to fa kada ya sai motar, gwara ya sai bindiga ya riƙa rataye ta a kugunsa ko kuma ya riƙa rataye ta a wuyansa yana yawo da ita, ya je a mai lasisin riƙe ta, domin kuwa abu ne wanda zai kare rayuwarsa. Saboda in ba haka ba, a nan gaba kaɗan 'yan ta'addan za su iya mai da waɗannan jihohi Katsina, Zamfara da kuma Sokoto makabartu. Da dai iya nan ne al'amarin ta'addancin ya shafa, sai dai kuma lalle babu shakka a wannan satin ma jihar Kano ita ma ta yi bakin waɗansu 'yan ta'adda guda huɗu, amma Allah cikin ikonsa da irin tsananta addu'ar da ake a cikin jihar ta Kano, an kama waɗannan 'yan ta'adda a ƙarƙashin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato dai a wani operation da aka gudanar wanda aka tabbatar da zuwan 'yan ta'addan daga cikin jihar Katsina domin zuwa su sai wata bindiga wacce ake wa lakabi da AK-47. Wannan bindiga dai sun zo da waɗansu maƙudan kuɗi kimanin naira miliyan 1.40 wanda aka kama 'yan ta'addan da su, da kuma adda guda ɗaya, sannan da wuƙaƙe biyu, sannan da kuma fistin guda biyu, wanda duka an kama waɗannan makamai ne a hannunsu. Sannan kuma mutum uku ne suka taho daga cikin jihar Katsina, sannan suka zo suka tadda wani mutum ɗaya a cikin nan jihar Kano, kuma cikin unguwar Hotoro, wanda a nan suka zo suka same shi, kuma a nan ne inda su ma aka kama su, wanda ya tabbatar da cewa mutumin shine wanda zai masa hanya su shige su je su siyo wannan bindiga da suke son siya, wato dai ƙirar AK-47 guda ɗaya, wanda kuma Allah cikin ikonsa da nufinsa aka kama su. Wanda dama tuni shi yasa 'yan ta'adda suke tsoron jihar Kano, saboda sun san yadda za su shigo amma ba su cika fita ba. To wannan dai nasara ce wanda 'yan sandan jihar Kano ne suka samu da kuma al'ummar jihar Kano, tare da addu'o'i na ƙara tsaro da ake ta yi babu dare babu rana wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Falalle babu shakka muna ganin insha Allahu Allah Subhanahu wata'ala zai ci gaba da tona asirin 'yan ta'addan. To wa'annan abubuwa ne waɗanda suke faruwa a yanzu a taƙaice akan ta'addancin da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya tare da kuma arewacin ƙasar na Najeriya. To wasu mu na yau da kullum dai sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ko shakka babu kun san mun san wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.